News.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود منا فضلا. يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا محمد ومولانا سيد الخلق أجمعين, وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله يتشي ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. آية da ta wuce a baya, Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa a ƙarshenta, inna fi zalika la'ayatan likulli 'abdin munib. Abinda muka ambata a baya duka ayoyi ne, amma ba ga kowa suke aya ba, sai ga kulli abdin, sai dukkan wani bawa munibin mai yawan komawa gare mu. To sai Allah a aya wannan da aka ja sai ya kawo shugabannin masu komawa zuwa ga Allah. Su waye shugabannin masu komawa zuwa ga Allah? Annabawan Allah. Su ne mafiya komawa zuwa ga Allah, musamman shi Annabi Dawuda. Ya ma a gaba can za mu ji inda yake faɗa cewa fastaghfara rabbahu wa khara raki'an wa anaba. Kaga munibu ne shi kenan. To sai kara yanzu mun shigo kissa Annabi Dawuda, wanda suna daga cikin annabawa ne na Allah waɗanda su suke gaba-gaba wajen komawa zuwa ga Allah. Duk wani mai komawa zuwa ga Allah a bayansu yake, a wajensu ya karɓa yanda ake komawan ma ko. To sai Allah ya ce laqad da atayna Dawuda minna fadla, haƙiƙa mun bawa Annabi Dawuda minna fadla. Bai ce fadlan minna ba, minna fadla ne bambancin haka? Da a ce minna fadla da fadlan minna, me bambanci? A fassara duk ɗaya ne. Mun ba wa Annabi Dawuda falala daga wurinmu. To amma ba ca aka yi haka ba, haka shi fasara haka take. Amma minna fadala sai da ya fara cewa mun ba wa Annabi Dawuda daga wurinmu. Menene daga wurinmu? Fadala, falala. Me bambancin wannan? Akwai duk lokacin da wani abu ya taho daga inda ya taho, to idan aka fara jin daga ina yake, ya fi girma da kima a ga girmansa akan ba a fara jin daga inda yake ba sai inda ya sauka tukunna. An gane? E, wane yana da naira, yana da kaza, to waye bashi? So wato idan aka ce mutum ya samu abu, wane ya samu kaza, to ya danganta da wanda ya bashi wannan kaza, sannan zaka kimanta wannan abun me. Yanzu idan aka ce Nura ne, Nura ya ba wa da kaza, ya samu kaza daga wajen Nura, to kai ka san Nura shi mai ya ci bare ya bayar wannan. Daga ji shi wancan abin da ya ba aka ba aka ce Nuran ya bayar, kai ka san. Amma sai aka ce wane ya samu kaza daga wajen ba kama suna. Eh, ga sun sarkin yaƙi nan, ko a ce su ne suka, to kai ka san miliyoyi ne. To da haka ashe idan ka fara jin cewa wane ya ba wane kaza, to shi wanda ya bayar din idan kyautar daga wurinsa take, to ta fi zama a san lalle abin da aka bayar kafin a ji shi ma to mai girma ne. To shi sa Allah ya ce laqad atayna Dauda minna, abun fa daga wurin mu yake, ku kalle shi daga wurin mu, ko ma me za ku ji daga baya. Sannan ya ce fadala, to kaga ya fi a ce fadala minna din, duk da dai atayna ta gabata. To fadalan mun bashi farala, to menene falalar da aka bashi? To shine malamai suka shiga maganganu. Imam al-Qurtubi sai ce annabta. Eh, annabta lalle farala ce, amma abin da malamai suka fi karkata zuwa gare shi shine idan ka ji an ce farala, To ziyadatun ne, wani abu ne ƙari akan alal ma'alufi, akan abin da da akwai shi sai aka ƙara wani abu akai. Wannan shi ake cewa falala. Mutumin da bai da ko ɗari in ya samu kuɗi ba falala za a kira shi ba, dan dama bai da shi. Yawa sai yana da shi ya dan sai ya samu wasu ƙari, to wannan ƙarin shine falala, ziyada akan abin da yake da shi. To da haka shi Annabi Dawuda falalan nan to ƙari ne akan annabta. Lalle wanda masu tafsirai suka tafi cewa annabta ce zai falala ce, amma dai wanda suka tafi cewa a wani ƙari ne na girma da aka bashi akan annabtar, to kamar shi yafi. To sai a ce meye wannan ƙarin? Kaga zaka iya cewa ƙarfi. Wazkur abdana Dawuda ya ce zal aidi, mabucin ƙarfi, to kaga falala ce akan annabta. Ko zaka iya cewa abin da za a faɗa mu ji nan gaba shine tausasa ƙarfe, duk ƙarfe ƙarfinsa ya sa hannu haka ya zama masa kamar gari. Kaga wannan falala ce ta Allah wanda ba ma wanda yayi wannan in ba shi din ba. Ko a'a ba wannan ba, tasbihi, ya zama yana tasbihi, Allah ya yi izini duk abin da ya ji tasbihinsa ya bi shi su yi tare, wannan ma falala ce ta Allah. Ko a'a husnul sauti, ba wanda ya fi Annabi Dawuda kyan sauti in yana yaban Allah ko yana karatun littafi. Shi yasa ma wata rana da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa Abdullahi dan Mas'ud, zo ka karanta min alqur'ani. Yace ya Rasulullahi, in karanta min alqur'ani, kai da qur'anin naka ne kai aka saukawa. Yace karanta min, ina so in ji shi daga waje na wani na. Abdullahi dan Mas'ud ya fara rera alqur'ani, ya fara Annabi sallama yana haka yana haka har sai da ya zo wajen da inda yake cewa ya Rasulullahi, inda Allah yake cewa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi rasulin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Kaka ya Rasulullahi, in ji Allah fa, lokacin da a ranar alkiyama kowace al'umma za a zo tana shaida da shaidarta, kowace da shaidarta. Idan Annabi Musa ya faɗi magana a ranar lahira da al'ummarsa suka ce ba su yadda ba, wai su Annabi Musa bai gaya musu sako ba, sai Allah ya ce akwai al'umma da ta zo a baya, bari a kira ta aji ka faɗi saƙon ko ba su ka faɗa ba, dan littafi ya zo daga baya, duk abin da aka yi a baya mun faɗa a ciki, an faɗa. Sai mu zo sai mu ce Annabi Musa ya isar da saƙo, haka mutanen Annabi Isa, haka sauran mutanen annabawa. To mu kuma idan mun zo, kafirai wanda suka ga wuta su ce su annabi bai isar da sako ba, to su kuma in suka yi musu, waye zai zo ya wa annabi shaida cewa ya isar? Shine sai Allah ke cewa waji ina bika, sai mu zo maka kai ka zo ka ce ka isar da kanka, shaida ka ce shaida, kai ba mai ma shaida, kai shaida ka kai ne shaida, kai ne mai isarwa kuma. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam hawaye ta faɗo a yayin tar tar, ya ce hasbuka, to ya ishe ka, kaji wannan haka Qur'ani ya ishe haka, tilawa ta isa haka, tsaya haka, tsaya haka. To shine bayan ya gama, shine annabi yake cewa laqad utita mizmaran min mazamiri Dauda. Kai Annabi Abdullahi dan Mas'ud, an baka murya wadda take kamar ta tsare, kamar ta goge, wato murya mai daɗi irin ta Annabi Dawuda. Kaga ashe Annabi Dawuda yana da murya mai daɗin gaske, shi ma wannan ai kaga falala ce, falala ce daga Allah. Saboda haka laqad atina Dawuda minna fadla. Shi Annabi Dawuda yana daga cikin annabawa na Banu Isra'ila fa, ya cikin annabawan Banu Isra'ila. Domin kaga can inda Allah yake cewa, da yake cewa iz qala lahum, iz qalu lahum aslana malikan nuqatil fi sabilillah. Qala hal asitum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad khurijna min diyarina. A can ƙarshen ayar, a ƙarshe ai wa qatala Dawud Jalut. Kaga yana cikin su kenan. Eh, yana cikin su kenan. Eh, sai dai kawai su Yahudawa ba su yadda annabi ba ne, wayo sarki ne kawai. Su a wurin Yahudawa Dawud kamar sarki ne kawai aka bashi baiwa, amma ba annabi ba ne ba. Yace walaqad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wa tayr. Sai Allah ya ce ya jibalu, ya ku dutsuna. Allah yayi magana in ya ga dama da wanda ya so ya magana kuma ya amsa masa. Nan kuma da dutse Allah yake kira, kuma dutsen ya ji kiran Allah. Me Allah ya ce wa dutsen yayi? Ya ce awwibi ma'ahu. At-ta'awibu shine at-tarji', rajji'i ma'ahu tasbiha. Ya kai dutse, ka maimaita irin tasbihin da abin da Annabi Dawuda yake yi, kai ma ci gaba, ta yashi rerawa.
Awibu ma'ahu wa tsaira, haka nan tsuntsu ma ku taya annabin Allah Annabi Dawud da rera tasbihi mana. Haka aka ce idan Annabi Dawud yana tasbihi, tsuntsaye na zuwa su tsaya car a sayin sama, yana yi suna rerawa, can dutse gefe da gefe suna rerawa su ma. Kenan kaga ashe dutse yana da harshe shi ma yana ji. Haka nan tsuntsaye duk abin da ake in an ga dama za su ji, kuma su ma suna da yare da luga irin tasu. Eh, suna da yare da irin tasu, da dutsuna da komai da kake gani. Shiru ɗin nan, to shirin akai yau shirin baka ji ba a cikin hadisi na Muslim, hadisin Jabir, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni la'arifu hajaran, wallahi na san wani dutse a lokacin da farkon aike da aka aiko ni, in zan wuce yi sallimu alayya, yana assalamu alayka ya rasulullah. In ka kalle shi kuma dutse ne, ba mutum ba ne, ba kuma wani abu ne shiga cikin sa ba, dutsen ne, dutsen ne da kansa. Haka ya zo a cikin hadisi riwayar Muslim. Haka ma a Bukhari, lokacin da wani raƙumi, a hadisin Abdullahi dan Umar kai, hadisin kututture, lokacin da annabi yake yin huɗuba, sai ya canja mumbari, aka canja masa mumbari, da a gindin kututture yake yin, da aka canja masa mumbari sai ya bar wannan kututturen sai ya hau mumbari. Ai ko ran da annabi ya hau wannan mumbarin, rannan shi ko aka ji duk wanda yake cikin masallacin ya ji tsagewa ta kuka da shashsheka ta wannan kututturen iccen. Annabi sai da ya sako daga mumbarin, dan a ruwa Ibnu Majah yake cewa law lam ahtabinhu la hanna ila yawmil qiyamati. Wallahi annabi ya ce ba dan na zo na rungume shi ba ya shiru, wallahi da ya dinga kuka kenan har ila yawmil qiyamati. To ba kuka yayi ba? To me yasa yayi kuka shine abin tambayar, ba kukan ba. Kaga ashe duk abin da ake yana gani yana ji, ko ba gane ba? In baka san abin da ake yi ba, to me kukan me zai yi inda bai san ma me ake yi ba? A'a, ya san abin da ake, yana ji yana gani. Sanda annabin yake tsaye a tare da shi yana jin daɗi, akwai jin daɗi, akwai shu'uri a tare da shi. To sannan kuma da ya tafi, kaji ashe akwai kuka din ma, zai iya kuka ma yana yi ji ne ba a yi nan ne Allah ya ce ya sa a ji. Ko haka na hadisi na wannan hadisin wanda yake cewa arrafa ni rasulullah ɗin nan, hadisin Abdullahi ibn Jafar, wanda yake cewa ta rana manzon Allah ya goya ni a cikin abin akan abin hawansa, muna tafiya sai muka shiga wani daji, wata gona. Muna shiga gonar kuwa sai ga wani raƙumi yana ganin manzon Allah sai ya sukaf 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 sai ya tafi wajen manzon Allah. Yana zuwa wajen manzon Allah sai ga idadunan raƙumin na zubar da hawaye. Sai ya zo wajen annabi. To shi dai Abdullahi ibn Jafar bai san me aka yi ba, ya ga dai raƙumi yana haka yana haka yana buɗe baki, amma annabi yana cewa na'am na'am. Ashe kai ƙara yake na ubangidansa, zaluncinsa da yake yi. Yana gamawa annabi ya ce ina ma abucin wannan gona, ina ma abucin wannan raƙumin. Aka kira shi ya ce gani, ya ce ka ji tsoron Allah a cikin dabba. Allah bai sanya muku su don ku ringa zaluntar su ba. To kaga ashe dabbobi da duk abin da ka sani suna yin abin da suke yi irin nasu, sai dai kawai ba mu sani ba, wataƙila su kuma suna sanin namu. Allahu alamu, tunda wannan ba mu sanya abin yake ba. Haka. To wa alanna lahul hadid, Allah ya ce alanna lahul hadid. Kuma bayan wannan, bayan mun saka dutse yayi tasbihi da tasbihin sa, mun saka tsuntsu yayi tasbihi da tasbihin sa, alanna lahul hadid, mun rausasa masa ainihin ƙarfe ya zama kamar gari, yayi yanda yake so da shi annabin Allah. Haka idan ya zo ya ɗauki dutse, dai an san al'ada da ƙa'ida da ƙanuni irin na dutse, ai irin na ƙarfe, ai sandararre ne, sadauki ma na gaske ƙyale shi yake yi haka, sai dai ya duka da shi ba ya karya shi ba. To amma annabi da ya kama shi haka sai ya zama kamar alawa ta kan abin nan ɗin ya sunanta ne, alawa ɗinya da ake lauyata, inda yake so haka zai da shi. Amma Allah bai ce yana lauya ba, ce alanna alanna lahul hadida, sai muka tausasa, muka rausasa masa, muka lallankwasa masa wannan abin nan. Lankwasa wanda yake yi, mu muka karya kanunin ƙarfe, cewa yau kai fa ba fa ƙarfe ba ne, kanunin ka ya tashi daga ƙarfe, zama irin na gari. Eh, sai abin da Allah lalle komai Allah ya sa masa sababi. Allah ya sa wuta ta zama sababin kona dan adam, ɗabi'ar ta kenan. To amma ranar da ba a son ɗabi'a ta a canza mata ɗabi'a, sai a canza mata ɗabi'a.
Shi yasa da aka jefa Annabi Ibrahim aka canja mata ɗabi'a, aka ce ke fa yau ba wuta bace, ku ni bar da ke mai sanyi ce fa, ku ni bar da bardan sanyin ma mai aminci, wa salaman ala Ibrahima. Haka nan ruwa al'adarsa shanyewa da haɗewa, amma ga Annabi Musa aka ce zama fabarib lahum tariqan fil bahri yabasa, zama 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 tsandauri inda za a taka ka wuce kai ruwa, kuma kana nan a ruwanka. Shi yasa Annabi Musa na wucewa sai yayi ƙoƙarin kada su Fir'auna su ma su zo su tako sawun su Annabi Musa su hau ruwan ya zama sun wuce yana a bushe. Sai Allah ya ce sai ya kamar zai buga masa sanda wai dan ya dawo kogi. Sai Allah ya ce a bashi haka, wato rikil bahara rahawa, ban ruwan yanda yake, yanda ka tafi tafi bashi haka, muna da tarko a cikin sa. Eh, sai da suka taho ana cewa ma irin Isra'iliyancin nan na tarihi cewa annabi shi Fir'aunan da ya zo ya hawo kan wannan tsandaurin, ya ga Nil ya zama tsandauri, ya taka, sai ban ga muku ni ne Ubangiji. Sai Allah ya ce kai ruwa, kai ba ai kai fa ba ruwa ne fa, kai ba tsandauri ba. Sai ko ruwa ya ce ai kuwa koma ruwanka. Shikenan ya haɗe su gaba ɗaya. To Allah shi alanna lahul hadid. Annabi Musa, Annabi Dawud dai mun masa baiwa ta lallauya dutse ya zama ya lauya shi yanda yake so.
أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
Allah ya ce ani imal sabigatin. To me zai yi da ƙarfe ɗin da aka ce an hore masa ya lallauya ƙarfe? To in zai lauya ƙarfen, me aka umarce shi yayi da ƙarfen? Allah ya ce muka ce da shi a ni'imar sabigatin, ka aiwatar da wannan ƙarfen, ka ƙera sabigatin, ai akwai hazufu a wurin, ai duru'an sabigatin, ka ƙera silke wanda yake mai cikakkiyar saƙa da shi saboda fita yaƙi fagen fama. To ka yi silke da yaƙin. To saboda haka abin da ake kira silke wani abu ne da mayaƙi yake sa shi, ake yin sa mai zobuna zobuna a da, zobuna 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 zobuna, haka ake yin sa. In aka sa shi na ƙarfi aka harhaɗa su sai ya zama kamar riga, sai mayaƙi ya sa shi haka, ya sa shi a wuya ya zama kamar riga. Idan an kawo suka, ƙarfen za a suka ba shi ba. Haka shine silke. To aka ce Annabi Dawuda ya aikata silke da wannan abin da aka ce yayi. To amma sai aka ce wa qaddir fi sardi, ai ka tawassat, ka tsakaita wurin yin shi zo saƙa zoban, kada ka yi mai kwarara ta yanda in ma wani abu ne ya taho zai iya sama kuma ya wuce ta ƙofar, kaga kuma bai maganin ba kenan. Ka kuma ka yi ƴan ƙanana ƙanana ta yanda zai yi cunkusu ya nauyi ga mayaƙi. Ƙaddir yin matsakaiciyar saƙa haka za ka yi a wajen saƙar, ka yi ta a haka. Shi yasa in ka sa ta gaba da baya sai ya zama duk ko ta baya ne aka jeho wani abu baka sani ba, karfan da akwai shi. Amma shi Abu Ali dan Abi Talib silkensa babu a baya sai dai a gaba. Aka ce masa me yasa ba za ka yi silke ka sa a baya ba? Sai ya ce ai uwata sai te wabi na idan har na bawa maki baya, bari har ya same ni. Ba zai ga bayana ba, gaba ko gashi muna nan. Wannan aje ba ya kenan. Eh, ai da in juya baya gara uwa ta ce wabi na. To me amfanin in sa silke a baya? A zo bayan mu gani. Ali dan Abi Talib kenan. Imam al-Qurtubi ya faɗi wata magana mai ƙaye a daidai wannan wurin, inda cewa Allah ya ce wa Annabi Dawuda ya saƙa, ya yi sana'a. Sana'a ce nan akai, ai ba wai lalle sai ta mayaƙa nasa ba. Ya yi kayan siyarwa, ya ringa saƙawa yana siyarwa, sana'a ce gare shi. Amma saƙar sai aka gaya masa ga yadda zai ta yadda ta fi amfani. To sai Imam Al-Qurtubi ya ce da kun ga wannan ayat tana nuna cewa ashabul fadli, wanda ya karanta Qurtubi daidai nan zai ga wannan magana. Ashabul fadli, ma'abota falala, ana son da su dinga sana'a. Manya-manyan malamai da mutanen masu wa'azi yana da kyau su kirki wata sana'a da za su tsaya su shagalta da ita. Tunda dai annabin Allah, Allah bai ce za a dinga baka ba, kai dai ci gaba da wa'azi. Tunda Allah zai iya azurta shi ba sai ya yi sana'a ba. Amma ya ce masa, aka koya masa sana'a ya ringa yi.
To lalle ashabul fadli suna da buƙatar yin sana'a. Imam Bukhari ya rawaci, an rawaci hadisi daga wajensa wanda yake manzo Allah sallama yake cewa fiyayyen abin da dan adam zai ci a rayuwarsa na halal babu kamar aikin hannunsa. Babu kamar aikin hannunsa. Shi sa sahabban manzon Allah alaihi salatu wassalam suka kasance kowanne yana da nau'i na sana'a. Abubakar mai sai da kaya ne, tufafi, bazar ne, sana'a sa kenan, ba wai kawai haka yake ba. Duk sauran sahabbai suna da sana'a. Haka shi sa lokacin da aka zo daga hijira daga Makka zuwa Madina, da aka zo annabi ya hada ƴan uwantaka tsakanin wane da wane, wane da wane, sahabbai da mutumin Makka hada shi da mutumin Madina, tunda shi dan gari ne, ya taimake shi har kafin ya zama dan gari. To sai aka hada Abdurrahman ibn Auf da Sa'ad ibn Rabi', shi ko mai kuɗi ne. To Abdurrahman ibn Auf shi ma mai kuɗi ne a Makka, to amma ya baro dukiya a can, an baro Asad a can, babu, an zo nan babu, sai aka hada shi da shi, sai ce to shikenan, tunda kaga haka ne, yanzu zan raba dukiya ta rabi in baka rabi, inji shi Sa'ad. Sai Abdurrahman ibn Auf ya ce Allah ya saka maka da alkhairi, amma ka bar kuɗin ka nuna mun ina ne kasuwa. Kawai nuna mun kasuwa. An gane? Zan je kasuwa in ga abin da zan iya yi ko yaya da ƙanƙan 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 har in kai. To kuma sai da ya zo ya mai da kuɗin nasa ana ya mai kuɗin. Amma kawai ka zauna ka zama ci zaune haka kawai, ci ma zaune. Bai kamata ba. Ai ba wai sai malami ba, duk mutane kuma yanzu ba mutane da yawa yanzu an zama ma wato duk ci ma zaune ake so a zama. Eh, to yanda ake ta ƙoƙarin a nemo abin da yake daga yan riba ta 5,000, 10,000, 20,000, an rena ta yanzu. Masu kasuwanci wasu rena wannan, sai a hau kawai wani abin da intanet kawai shikenan, crypto. Allah kuwa kana zaune kawai yaro sai ya bugo, an ce an bugo miliyan kaza, wai shi ma mutum wanda shi ma sai ya zo sai ya shiga ya zama wannan abu. Shi yasa kuma ake ta kwashe kuɗin mutane, sai ka gama samun riba an ce gashi inda duk wata za a ringa baka kaza muka, sai ya taru. Kai kaga idan ka aje to ayin ka mai da wani za su ƙara baka linki linki su, sai ka shiga oh guda nawa da mata da yara duk an tafi. Amma ka dawo ka sana'a ta yau da gobe, Allah ya sa mata albarka, kana samu kana ɗanci kana haka kasuwanci shi yafi albarka wallahi. Ai matasa duk, amma yanzu duk matasa yanzu galiban duk an tafi wurin neman me ci kusa, me ci sauƙi. A hau internet ai ta duba, ai ta duba, nan canji ya zama kaza, an jefa shi, an jefa shi, in ka jefa kuma shikenan a rufe wata rana. To Allah ya kiyaye. To da haka lalle shi Imam Al-Qurtubi yayi waɗannan wannan magana, kuma gaskiya musamman masu wa'azi, tunda ma'abota farala haka ya faɗa, ma'abota farala manyan malamai kenan, ya ce ya kamata a ce sun samu sana'a, domin wannan ne zai sa su wadatu da kansu, su tsaya a gaban kowaye su gaya masa gaskiya, dan ba da shi suka dogara ba, da Allah suka dogara, kuma suna da sana'a su da suke cin abinci. Saboda shi abincin nan da kake gani, tunda Allah ya ce bai sanya wa ƴan adam jikin da baya cin abinci ba, to idan aka rasa abincin, ba sile ba komai da za a ci abincin, sai ga an sassauta a wasu abubuwan nan a samu dan abin da za a ci abincin. Shine abin da yake kai mu wani abu, wani kuma ba wani ba wannan ba ne ba, zuciya ce kawai. Wani wallahi yana da abin da ba zai iya cinyewa ba, amma ya kasa, kwaɗayi ya sa ba zai iya barin yin abin da bai kamata ba wajen abin da ya kamata din. Allah dai kiyashe mu. To ya ce amalu saliha inni bima ta'maluna alim, wa amalu saliha inni bima ta'maluna basir. Ku aikata aiki nagari. Kaga a can ci aka yi waqaddir firsardi, mufradi ake amfani da shi, amma da aka zo wajen aiki sai aka ce wa amalu, da kai da iyalinka Annabi Dawuda, ku kuma aiki nagari. In kun yi sana'a kun siyar, ku zo ku yi aiki a wurina, ku aikin da'a nagari, kai da iyalanka gaba ɗaya. Kaga a nan wa amalu aka ce, shi yasa ba wai wani abin nan ba ne a ce kai ka kana ta tsayuwar dare, kai ka iya ibada, amma ka bar iyalanka ba sa iya kyautata sallah, ko suna ba su yi sallah ba, ba za ka gaya musu tashi su yi sallah ba. A wa amalu, ku tashi gaba ɗaya da kai da su iyalanka ku aikata aiki na da'a. Wannan shine abin da aka huwace ka akai. Ashe kenan tunda haka aka ci umarnin da aka yi, kai ne jagora a umarnin, a ranar lahira kai dan ka kai Idan iyalanka ba su kai ba, to ba su yi ba dan baka ce su yi ba, kai abin tambaya ne, baka gama ba. Amma in ka ba da umarni, in ka yi yanda ya kamata, ba a yi ba ne, wannan kuma ba daga wurinka ba ne, kai ka yi abin da kai ka yi wazifarka. Sai ce inni bima ta'maluna basir, ni fa basirun, me gani ne da abin da duk kuke aikatawa. To wannan kuma magana ce wadda take lalle ya kamata a ce dukkaninmu mun sa ta a gaba, mun kera ta da rubutu wanda baya gogewa a zuciyarmu, cewa Allah yana cewa innahu bima na'malu basirun, abin da muke aikatawa lalle shi mai gani ne, kir yana ganin ka. To ganin wane lokaci? Koyaushe, ba sai da rana ba, ko da daddare, ko da safe, ko kowane lokaci, huwa basirun. Abinda za ka yi wanda wani bai gani ba, to shi yana gani. In kai likita ne, an je asibitinka ne, ka je kana duba mutum, ka ga cutarsa ba tafi ka bashi Panadol ba. Panadol in ka bashi, ka san iliminka, iya iliminka shine na wannan ciwon nasa. Amma ka rubuta masa ya je ya test, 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 test a asibitin ka, saboda zai biya kuɗin test, zai kaza, zai kaza, zai kaza, duk lada iya ba wani dalili da zai sa ai wannan. Wallahi Allah basirun bima ta'malu. Allah ya ga abin da kai kuma yana kallon abin da kai, ya san ciwonsa ba na wannan ba ne, ka kai shi ga wannan. In kai lauya ne, mutum ya kawo maka kes yana so za a zalunce ka, gina ce kes nan naka babba ne, amma kai ka san da abin da za ka yi amfani da shi ɗan abu ne guda ɗaya kaɗan, ka kambama abin don kuɗi su shigo. Wallahi Allah yana ce mana shi ya sani abin da muke yi, ya sani abin da kuke yi nan a kan ido na yake. To haka yake, in kana da mata kana zaluntar wata saboda bata sani ba, Allah yana gaya maka ni na sani. Kana da haka dai. Wannan ayar shine nace ya kamata a ce mutum ya rubuta ta a zuciyarsa yana kallo. In kai malami ne, ha'incin da kai koya yake an gane shi, wanda kai baka bai sani ba, to shi Allah ya sani. Allah kiyashe mu. To
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القدر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
An gama magana akan uba shine annabin Allah Annabi Dawuda, yanzu kuma an faɗo kan ɗa shine annabi Sulaimana. Shi kuma annabi Sulaimana ya ce li Sulaimana riha, ai sakharna li Sulaimana riha, mun hore iska. Shi kuma bai wadda muka yi masa, falalar da muka bashi, mun hore iska gare shi, shi annabin Allah annabi Sulaimana. Iska mun hore ta, guduha shaharun wa rawahuha shaharun. Idan ta tashi da safe, sammakonta da safe zuwa zawali, zuwa tsakiyar rana, tafiyar wata ɗaya ne ga mai tafiya mai sauri akan abin hawa, ko ya saurinsa yake. Warawahu ha, haka nan yammacinta daga bayan zawali a ce zuwa faduwar rana, tafiyar da za ta yi na wannan iya lokacin shahar, tafiya ce ta wata ɗaya ga matafiyi mahayi mai sauri kuma. To kuma wannan saurin ma da aka faɗa tana yi na wata ɗaya, wato kenan kaga da tafiyarta da dawo wata a yini, tafiyar wata biyu ce ga matafiyi mahayi. To wannan tafiyar wata biyun ba ana magana ne akan wai idan ta yi saurin gaske iskar ba, irin tafiya da shi Annabi Suleiman yake so ta yi masa. Ko ba a can wannan Allah yake cewa ba menene rukha'an haisu asab, tana tafiya da shi rukha'an sannu sannu, tafiya mai daɗi, haisu asaba, duk inda ya nufa haka za ta tafi. In yamma ne ta yamma, in gabas ne ya ce yamma, ko ya ake yi dai, ko ba ga mana yadda yake yin ba. Kuma hawan iskan ma ya yake yin sa. Illa dai kawai masu tafsiri wasu suka ce a'a, ai shimfiɗa ake shimfiɗa iska sai ya hau. Allahu alam, ba a faɗi kaifiyar yanda take tafiyar da shi ba. Amma tana tafiyar da shi yadda yake so. Guduha shaharun wa rawahuha shahar. In ta tafi yini ɗaya, rabin yini, tafiyar wata ɗaya ce. Haka nan kuma ɗaya yirin ma shi ma tafiyar wata ɗaya ce ba. To shi Annabi Sulaimana shine wani annabin da Allah bai sa an yaƙe shi ba.
Shi kadai yana ana da yana daga cikin annabawan da ba a yaƙi ba. To ya za ka yaƙi da Annabi Sulaiman? Kana ji za mu je a gaba, aljanu ne mutanensa, aljanu ne su ne wanda baka gani. Ka gani fada da wanda kake gani ai da sauƙi, amma wanda baka gani rarraf rarraf, ta ina za ka kare kanka? Saboda haka ba a yaƙe shi ba. Kuma ka duba ga iska kuma almajirarsa ce, sahabiyarsa ce, yadda yake so haka za ta yi. To kaga ya za ka yaƙi da wannan? Shi ba a yaƙe shi ba. Saboda an bashi horo irin wannan. Guduha shaharun wa rawahu hashar wa asalna lahu ainal qitr, kuma muka asalna lahu, muka narkar, muka bubbugo masa da ainal qitr, ainihin ruwan ido na azurfa na tagulla. Tagulla a inda take a ƙasa ai a daskare take, amma shi kamar ruwa yake ibanta haka. Shi ma yanda Annabi Dawud yake yi da ƙarfe, shi ma haka yake da tagulla. Yayi yanda zai yi, ya lauya ta, ya lauya ta, haka haka. Allah ya ce asalna lahu ainal qitr. Wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi bi idni rabbih. Daga aljanu kuma waɗanda muka hore wa Annabi Sulaimana, man ya'malu bayna yadayhi, wanda yake aiki gaban Annabi Sulaimana. Aljanu mun hore su aiki gaban Annabi Sulaimana, amma fa bi idni rabbih. Aljani yanda yake ɗin nan, ai sai dai ubangijinsa ne yake tankwara shi yayi yanda yake so. To da izinin Allah, aljanu duk yanda Annabi Sulaimana yake so haka za su yi, ba yanda za su yi. Har ifritu din kangararrun ifritai dan haka ya ce ifritu kangararren aljani kenan. To har shi din gaba ɗaya haka yanda yake so haka Annabi Sulaiman zai yi. Wa man yazik minhum an amrina, sai Allah ya ce duk wanda ya kauce daga umarninmu wanda muka bashi cewa ya bi Annabi Sulaiman daga aljani, wanda ya kangare ya ce ba zai ba, nuziqhu min azabil sa'ir, za mu ɗanɗana masa azaba mai ƙonawa mai raɗaɗi, imma a tun a duniya a sa mala'ika ya zane shi. Ba shi aljani ba ne, to akwai mala'ika gabansa ai. In shi ba a ganinsa, shi ko ba ya ganin mala'ikan ko? Shi ba maganinsa ne. Mala'ika mai fiffike 100,000 kaza, ina fa wa aljani ba sai ta kansa ba shi ma? To, ko kuma azabar da za a yi masa ba a duniya ba, in ya kangare shi ma a yi masa azaba a lahira, aljanin. Ayoyi da yawa sun tabbata cewa za a yi wa aljanu azaba idan sun kangare. To shi yasa sai kuma wasu malamai suke ta magana cewa, to idan suka bi Allah kuma za su shiga aljanna? To shi kuma wata aya dai sarihiya bayyananniya wanda ta keɓe ta yi bayanin shigar aljani aljanna a Alƙur'ani kamar babu. Sai kun ji da yadda na faɗa da yanzu lokacin nan. Wannan abu ƙaidin yawwa, to ai yanzu lokacin midiya ne, yanzu aka sai ka yanko ya ce aljani ba zai shiga aljanna ba, ga inda ya ce a'a. Ca na yi aya a Alƙur'ani wadda ta bayani ɓaro-ɓaro cewa aljani zai shiga aljanna, gashi kamar yadda aka ce mutum zai shiga aljanna, shi ma aljani an kama sunan aljani an ce gashi a aljanna, kamar shi ma sai na ce kamar babu, don watakila ni ne ban gani ba, ban tabba. To amma in an dawo wasu dalilai da suke na mujmalai kuma suna nuna za su shiga aljanna. Da yanzu aya da take cikin suratul Rahman, wali man khafa maqama rabbih jannatan, man khafa, duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, ai ba faɗi aljan ko mutum ba. Kuma lalle waɗanda aka kallafa wa shari'a a ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aljan da mutum ne, su ne takalifi yake kansu. To an ce duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa yana da aljanna guda biyu. To me yasa zaka fidda aljani a ciki a wannan? Kuma da aka tashi aka fa bi ayyi ala rabbi kuma jinnu da insu ne a nan ma din tukazzibani, da aljani da mutum ne cikin kuma din. To kuma an ce man khama maqama rabbi jannatan, ya zaka ce ban da shi bayan a tasniya ce shi ne kuma. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan, man ya'mal mithqala dharratin, ko waye zai gani. To kaga ai shi ma wannan alama ce ta cewa zai shiga aljanna. Waɗanda suke cewa ba zai shiga aljannan ba, ayar da suke kawowa a cikin suratul jinni, Lokacin da aljanu suka je suka karɓo addini, suka karɓo shari'a wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai suke kiran ƴan uwansu su zo su musulunta, su bi addini. To a cikin maganarsu suna cewa ya qaumana ajibu da'iyallahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim. In kuka bi Allah, kuka imani da annabi mai kira zuwa ga Allah, to a tsere da ku daga azaba. Ba a ce ku shiga aljanna ba, azaba ce kawai ba za a yi musu ba kenan. An gane? Da sai a ce kuma zai shigar da ku aljanna, to azaba kadai wuta ce ba za a kona su ba in sun bi kenan. To sai masu cewa a to ai ku wannan ma ku wannan aya ma ita ce ta tuna ma su shiga aljannan ai. Tunda shi Allah ya faɗo wani gida na uku ba ai banda in ba a shiga wuta ba kuma sai to suna ina? An gane? Tunda an ce lalle zai tsere ku daga azaba, ba za a yi muku azaba ba, to za ku shiga aljanna kenan, ba sai an faɗi wannan ba. To ala ayi halin dai. Na'am.
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Allahu akbar. Allah yake cewa ya'maluna lahu, kamar an tambaya cewa aljanu da aka ce lalle kar su kauce daga umarnin Annabi Sulaimana, su tsaya su abin da duk ya ce, to me suke masa? To sai Allah yake bayanin abin da suke yi a nan. Ce ya'maluna lahu ma yasha'u, yi mana suna aikata duk abin da ma yake so. To sai aka ebo wani abu daga abin da yake so din wanda yake sa su. Yace min mahariba, daga manya-manyan ginu madaukaka, shine abniya murtafi'a. Ba abin da ake cewa mihrabu, mahariba jam'u mihrabin ne. Shi kuma mihrabu shine manya-manyan gini, ana idlaqinsa akan wannan, ana idlaqinsa kuma akan wurin da aka kebe don ibada, aka kewaye shi don ibada, duk sunansa mihrabu. To shi Annabi Sulaiman a nan a ɗaya ma'anar take, suna gina masa tsororuwan ginin da mutum ba zai iya yi ba sai aljan din. Suna masa ginnai manya-manya. Wata masila suna gina masa butun-butumi, abin da ake yin sa na surar wani abu shi ake cewa butun-butumi. To shi a lokacinsa an ce yana sa su su yi butun-butumi ko na mala'iku, wannan yana tsaye, wannan yana sujada, wannan yana ruku'u, wannan haka, saboda a lokacin su ba a hana haka ba, saboda ba bauta musu ake ba haka, sai da aka fara bautar wani hakan sannan aka hana. Haka suna gina masa tamasila. Wa jifanin kal jawabi, suna gina masa jifanin jam'u jafanatin, wato manya-manyan darika na cin abinci. Abubuwan cin abinci suna da sunaye, akwai aljifanu ɗin ko jafanatu, wato tukunya ko kuma akushi ko kuma daro wanda kamar mutum 500 zuwa 1000 za su iya ci, shi ake cewa jafanu. Shi yasa Allah ya ce kal jawabi, baka ji ba? Sai aka misalta shi kamar ɗan ƙaramin tafki, ɗan ƙaramin dam, jawab ruwan da ake datsewa ba inda za shi haka. To ya aka yi wannan, mutum nawa ne zai ci abinci a wannan wurin? To idan kuma abin abinci ne da kamar zai ɗauki na mutum 10, 15, 20, shi ake cewa ƙasa'atu. To wannan mutum 20 haka zuwa 30 ma ko 15 da haka dai daga haka za su iya ci. Idan ya ƙasa da haka sai ya zama sahafatu, shi kuma mutum 5, 4 za su iya cin abinci. Daga nan kuma sai mulaikatu, mutum 2, 3. Daga nan kuma sai su haifatu. To shi wannan mutum ɗaya ne tak zai iya ci ya ƙoshi, amma mutumin ba to kaji da akwai wani sai ka ga a cikin wancan mulaikatin ma sai an ya ƙare da shi ya ƙara. Akwai mutane, akwai maciya. To wajifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat, da kuma tukwane, wancan abin da ake in an gama abincin ne ake zubawa, To akwai kuma ƙudurin, akwai tukonkwani, manyan tukwane rasiyatin, kakkace tukunya da ake ɗauka fa, tabbatattu a ƙasa masu ƙafafuwa haka, irin waɗanda sai jama'a ɗaruruwa za su iya ɗaga su. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana da wata ƙuduru. Ibn Mat'an yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam tukunyar da aka ajiye da ake dafa abinci ta miskinai, ya ce wallahi ina idan rana ta rana nan nake zuwa in fake in sha inuwa. To kai ko ka san tukunyar da za a sha inuwa ai ba dama. Na'am, imadu ala Dawuda shukura. Sai muka ce ku ala Dawuda ku yi aiki don godiya ga Ubangiji. Wa qalilun min ibadiyash shukur. Amma kaɗan ne daga bayina masu godiya yanda nake so. Allahumma ij'alna minhum. Allah ne da kansa ya ce qalilun min ibadiyash shukur. Kaɗan ne bayina masu godiya yanda ya kamata su gode. To kun san wato amfanin fahimta daga Alƙur'ani ko daga zancen Allah, ka gane sirrin da yake cikin wannan abin da aka yi magana. Karanta Alƙur'ani na da lada kowane harafi, amma sanin me Allah yake so a ciki shi kuma ya fi wannan. Yanzu da ya ce ƙalilun min ibadiyar shukur, kaɗan ne daga bayina, kai waye? Kai ba bawan ba ne? To sai kai ƙoƙari ka zama cikin kaɗan ɗin ko cikin mai yawa. Ishara ce cikin ayar cewa zama cikin kaɗan ɗin, waɗannan da aka ce kaɗan ɗin to a fidda wasu ba kai ba, da yawan waɗanda ba masu gode ba baka ciki. Yi ƙoƙari ka zama cikin kaɗan ɗin. Shi yasa wani a gaban Sayyidina Umar yake cewa Allah ka sanya ni daga kaɗan masu godiya, kaɗan masu godiya. Sai Umar kai rannan da ya ce kai ya za aka ce a saka a cikin kaɗan masu godiya ga masu da yawa? Sai ce a'a, ai na ji Ubangiji ne a can yana cewa qalilun min ibadiyash shukur, kaɗan ne daga bayina masu godiya nake so a sa cikin wannan kaɗan ɗin. Sai ce Allah sarki, ashe Umar ma ba kowa ma fi shi fahimta, inda bai gano hakan ba. To da haka ka gode wa Allah. Shi kuma mafi ta'arifi, a daqqu ta'arifin li shukri, mafi zurfin abin da za a fassara godiya ta Allah da shi shine sarfin ni'imati ilal mun'imi, juyar da kowace ni'ima zuwa wanda shi yayi ta, kamar yadda ita zuwa ga wanda yayi ta, shine kai godiya ta haƙiƙa, mafi zurfin godiya kenan. Ido in zaka gode, kalli littafin Allah, ka mai da abin da aka yi maka na ni'ima zuwa da'a da idan, kai da'a da idan. Kunne karkata zuwa ga jin zancen Allah ko jin zancen bayan Allah, masana Allah, ko jin zancen wani abin da Allah yake so a ji, ka karkatar da kunnanka zuwa wannan. Zuciya, haɗarinka, ni'imar Allah ya baka zuciya lafiyayya, ka dinga yayyawatawa cikin kallon azamar Allah, cikin kallon yaya jamalar manzon Allah take. Ka ba da ni'ima ta zuciya ta godiya. Ƙafarka ta taka ta tafi inda Allah yake so ta tafi, ka ba da godiya ta ƙafa. Haka hannunka in zai miƙa, ya miƙa inda Allah yake a miƙa, ya karɓa inda Allah ya ce a karɓa, ka ba da ni'imar hannu. Shi sa wani daga cikin masana Allah yake cewa lamma ra'aytu bi anna qalbi farigun mimman siwaka mala'atuhu bi hawaka wa mala'atu kulli minka hatta lam ada minni makanan khaliyan li siwaka wal qalbu hina ujiluhu mutalaffitan fi kulli shay'in yajtali ma'anaka wan nazaru hina ujiluhu mutalaffitan wan nazaru hina ujiluhu mutalaffitan fi kulli shay'in yajtali ma'anaka wa sam'u la yasgi ila mutakallimin illa idha ma tudisu bihulaka. Yace yayin da na ga zuciyata wani wuri ne da aka yi aka keɓe shi don zuba wani abu, to ban cika zuciyata da waninka ba sai kai. Wa mala'atu kulli minka hatta lam ada minni makana khaliyan lisiwaka. Ko ina ka duba ka leka, daga Allah sai manzon Allah a ciki. Yace wan nazaru hina ujiluhu mutalaffitan fi kulli shay'in yajtali ma'anaka. Ido na in zan giwaya shi a cikin komai sai in kalli sama in ce subhanallah, in kalli ƙasa in ce subhanallah, in kalli kaina in ce subhanallah. Wanda ya halitta irin haka. Haka komai ka kalli Ido da shi dan ya ba da girma ga Allah. Haka kunne ice la yasgi ila mutakallimin, duk wani mai magana siyasa zai yi, ruwaye zai yi, ba ruwana da shi. La yasgi ila mutakallimin illa idza ma tuhdisu bi hulaka, sai dai in suna magana kai ne kai ne kai ne suna yabanka, zan ce ya kuke cewa. To haka haka, to gaskiya mutum ya sarrafar da ni'imar da Allah ya yi masa zuwa ga Allah, abin da Allah yake so shine cikakkiyar godiyar Allah.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Shikenan a nan kisa ta Annabi Sulaimana a wasu wuraren mun tana da yawa, kamar can suratul Namli an ta yi tsawo da yawa, dan a cikin nan ne aka ji kissa su alhuda huda, su Bilkisu, su tururuwa, yanda suka yi da tururuwa a can ta yi tsawo. To nan kuwa kawai an datso wasu abubuwa ne muhimmai guda biyu ko guda uku. Ka ji inda Allah ya hore masa aljanu, ka ji inda Allah ya hore masa ainal qitr, ka ji inda Allah ya hore masa iska. Haka to nan har an zo wajen mutuwa Annabi Sulaiman a cikin kissar, kaga ta an gajarce shi ana. To sai Allah ya ce falamma qadaina alaihi almauta, yayin da muka hukunta mutuwa gare shi. Ita almautu qada'un qadari. Eh, hukunci ne na Allah na dole, ba magana sababi, ba magana cewa to ai abin da zai kashe shi bai cancanta ya kashe shi ba sai ya mutu. A'a, ba sababi ko ɗaya. Wal mautu min duni sabab huwa sabab. Mutuwa a ce yanzu kuke magana ya mutu ba sababi, a'a, ita mutuwa ita ce sababin. Me yasa mutu? Ya mutu dan dama sai ya mutu, shine kawai, shine sababin. Me yasa ya mutu? Dan sai ya mutu. Ba magana wani ya doke shi ko ya, a'a, kawai dan dama shi sababin ita ce mutuwa sababin, inda sai ya mutu kawai sai ya mutu. To yayin da Allah ya hukunta mutuwa ga Annabi Sulaimana, sai Allah ya ce ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ard. Babu abin da ya shiryar da su aljanu da kuma ma iyalan Annabi Sulaimana cewa Annabi Sulaimana ya mutu. Annabi Sulaimana yana dogara a sandarsa, yana tsaye da kwarjini da haiba ta mulki, yana tsaye, amma ya rasu, Allah ya karɓi ransa, amma yana tsaye a haka, ba abin da ya canza. Da haka aljanu na ta aiki, na ruwa na ta iyo, suna ebo lu'ulu'u suna tarawa, masu gini na ta yi, masu kowanne aiki bai tsaya ba, kuma gashi ya rasu. To ma dallahum ala mautihi, ba abin da ya shiryar da aljanu da sauran mutane ma akan cewa Annabi Sulaiman yayi wafati illa dabbatul ard, illa dabbatul lati takharuju min al ard, sai wannan yar dabbar wadda take fitowa daga cikin ƙasa, gara kenan, ita ce ta shiryar da mutu Annabi Sulaiman. Ita ce ta zo ta cinye sandar, ta ci sandar, ta ci sandar, sai da sandar ta rarake ƙasan, shikenan sai kai ya jingina ƙasa, ya faɗi ƙasa, sai aka gane ba shi, ashe ba shi. Akulu min sata, sai ta cinye sandar tasa. Abinda ake cewa, sai ake cewa sanda min sa, saboda yunsa'u biha ay yuradu biha, ana kore dabbobi da ita ko makamantan haka. Da haka sanda na faɗuwa, shikenan shi ma sai ya faɗi. To sai aljanu suka gane, a ashe duk tun a baya ma aikin wahala kawai muke yi. To sai Allah ya ce falamma kharra, yayin da Annabi Sulaiman ya faɗi yana mace, tabayyanatil jinnu, a nan aljanu suka bayyana, suka in kashafa lahu al'amru, lamari ya bayyana gare su, al ai an mukhaffafa ce, ai annahum law kanu ya'lamuna al-ghaiba, da sun san gaibu aljanu, ma labisu fil azabil muhim, da ba su tsaya suna ta abin nan ba, da sun gane Annabi Sulaiman ya mutu, tunda shi Allah bai so ya sanar da su ba. Ita gaibu fa da ake magana, gaibu, gaibu ainihin gaibu ba mai saninta sai Allah wallahi. Duk wanda ya san gaibu sunansa mu'allam, mu'allam gaibi, sanar da shi akai, amma masaninta Allah ne. To in bai ga dama ya sanar ba fa, kaga ba wanda ya santa, wannan masanin bai santa ba.
Shi sa ko manzon Allah sallama da ake cewa ya san gaibu, ba ana nufin ya san ainihin gaibu ba na abin da Allah bai kafin ya sanar da shi, a wannan sai Allah ya sanar da shi, amma kuma ana sanar da shi abin da ba wanda ya sani kuma. To kaga wannan magana kenan. To su ma aljanu, to su sai suke ƙarya su sun san gaibu, ba maganar Allah ya sanar da su ba, maganar a'a, kawai su da kansu sun san gaibu. Sai Allah ya ce ƙarya suke yi, law kanu ya'lamuna al-ghaiba, ai da sun san gaibu, ma labisu fil azabil muhim, da ba su tsaya sun ta wahala ba ga Annabi Sulaiman mai wanda ya sa su baya nan. To
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور.
To mun kuma shigo wata kissar daban, wadda ita wannan kissa ce ta waɗansu jama'a da Allah zai ba mu. Amma ku sani duk inda kuka ji kissa a Alƙur'ani, musamman ta waɗanda sun mutu sun tafi, sun riga sun haɗu da Allahnsu, magana ta ƙare a kansu, to kuma wai ku sai ake gaya muku, to kakka ɗauka tarihi kawai kake ji. In dai Ƙur'ani ne kakka ɗauka tarihi ake gaya maka, ka san labaran mutanen farko. A wannan sai dai in magana wani mutum ne. Idan yana in wani mutum daban ba Allah ba, ba manzan Allah ba, suna faɗar wani magana ta waɗansu mutane da suka wuce, to suna so ka san tarihin waɗannan mutane. Amma Allah da manzan Allah, eh, ana gaya maka tarihin wannan mutane, amma kai da kake da sauran rayuwa kana da hazzi a cikin wannan, dan wani abu ake so ka tsinta. Idan baka tsinta ba, to wannan tarihin bai maka amfani ba kai. To nan Allah zai ba mu labarin waɗansu jama'a, za ku ji yadda suka yi da kuma yadda Allah ya yi da su. Su ne waɗanda ake cewa sabi'awa. Sai Allah ya ce laqad kana li saba'in, haqiqa laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, haqiqa aya wata alama ta izina, abin da yake nuna ƙudurar Allah da ikonsa ya tabbata li saba'in ga waɗanda wasu jama'a da ake cewa sabi'awa. Wato saba'awa an yi saɓani wurin suwaye, wasu ka ce shi sunan saba'u ɗin suna ne na kakansu suka gada, sunan ƙabila ne kenan da suke kusa da Yaman. Wasu ka ce a sunan wata ƙasa ce, ƙasar ce mai suna haka, ita ce mil 3 tsakaninta da Sana'a Yaman. To ala ayi halin dai ba wannan ake so mu ɗauki izina ba, mu san dai saba ɗin ko su ƙabilan ne ko a ƙasar suke dai, to mu ji me ya faru gare su. Aya ta tabbata gare su. A ina aya take? Fi maskanihim, a cikin mazaunin su take ayar, a garin da suke ko a wurin da suke zama, a nan ayar ta faru. Wace aya ce? Sai Allah ya ce jannata ne, aljanna ce guda biyu, gonan nake kenan. In aka ji an ce aljanna a luga gona kenan. Eh, aljanna a luga gona kenan. A aljanna kuma waccan ta lahira ba gona kawai ba. Da yanzu mun an ce an tafi gona, in ka je gona kai ka san abin da kake sa ran ka samu a gona. Tsirrai ne da kayan sha da kayan marmari da ruwa inda kogi a wurin. To aljanna in ka ce aljanna yaya? Kirga mun abin da yake aljanna wacce ta lahira fa. Kirga mun abin da yake ciki. Eh, da tsirran, eh, da ruwan, to da kuma me? Ba sai na faɗa ba. Eh, kai ka san akwai abubuwan da su babu su a wannan gonar tamu. Eh, to amma dai suna a lugga ta larabci in aka ce aljanna gona kenan. To su waɗannan mutanen sai Allah ya ce jannata ne, gonaki ne guda biyu, ayyaminin wa shimalin, ɗaya a dama ɗaya a hagu. To gonakin wannan na kowanne ne yake da gona ko kuwa a wadi wurin zaman su ne akwai waɗansu manya-manyan ko gonaki, wanda gonaki duk abin da ake kira gona da abin da gona ya kamata ta ƙunsa sun ƙunsa. Tsirrai ne wanda ido zai gani kawai ba na ci ba, kawai ido ya ji daɗin gani, da na cin, a'a kayan sha ne, duk abin da ake nema dai akwai a gonar. Kuma gashi a yaminu da shimalu, in kai nan zaka same ta, in kai nan zaka same ta. Wasu suka ce a'a, ai kowa yana da wannan guda biyun ne, an yaminin wa shimalin li kulli ahadin, kowane mutum gefen gidansa na dama akwai, na hagu akwai. Kulu min rizqi rabbikum washkuru la. Akwai abin da yake zai zama gashi din, amma ba a yi maka izini ba, ba za ka iya taba shi ba. Amma Allah ya ce a kulu, muka ce musu ku ci, ku ci daga arzikin Ubangijinku, amma sharadi ɗaya tak muke nema akan ku, Washkuru la, in kun ci ku gode, in kun ci ku gode, ku gode akan abin da ya azurta ku na wannan ni'ima. Baldatun tayyiba. To wannan maganar abinci ne. To shi koda da abinci da abin sha zai iya yiwuwa shi garin da gonar take da kuke ciki kuke zaune akwai tashin hankali yanda zai hana kama cin wancan abu, ko kuma akwai wasu abubuwa da za su dame ka bayan ka fito daga gonar. Sai Allah ya ce a baldatun tayyiba, ai baldatuhum tayyibatun, garin nasu tayyib ne, mubaraki ne, mai daɗi ne. Shine malaman tafsiri kamar yadda mai tafsirin nan ma ya faɗa, ya ce garin shi laysa fiha sabahun, ba wani abin da ya zama wasakh, ba dauda, ba sauro, ba kuda, ba kuɗin cizo, ba maciji, ba kunama. An ce ba ma in ya biyo ta garin ba ɗan garin ba, in yana taure da kuɗin cizo, kuɗin cizo, iskar garin sai ta kashe kuɗin cizon. Eh, yan gatan gaske. Ga iska na kaɗawa irin wadda ka shaƙe ta ka ji sanyi, ka ji daɗi, ka ji ƙanshi. Tunda Allah ne da kansa ya ce ɗayyi ba, to duk abin da muke mai daɗi ba zai kaddara shi ba. Baldatun ɗayyi ba. To kun ji wannan? Sai ya ce kuma warabbun gafur, ka kuma Ubangiji da kun yi abu kuka ce zan yafe muku. Da Allah dubi wannan daɗi. To kaji kun ji abin da nake so ku tara mun yanzu, kun tara abin da aka ba su da abin da suke da shi. To kun ji wannan. To me ya faru ga mutanen duk da wannan ni'imar da Allah ya musu?
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سير العرب وبدلناهم بجنتيهم جنتين وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأس جنتين ذواتي أكل خمط وأسل وشيء من سدر قليل.
To kaji ba aradu, sai suka kauda kai daga barin ni'imar, godiyar ni'imar da aka ce su yi, ba ce aka kawai ku gode ba, sai suka ƙi godewa, sai suke ganin wannan abin da duk suka samu sun cancance shi su a karan kansu, ko da hila ko da ƙoƙari ko da wani abu da suke yi, shi suka gani ba Allah suka ga ya ba su ba. Suka bijira daga barin wannan ni'imar, suka bijire wa mai ni'imar da rashin bin sa. To me ya faru? Fa arsalna alaihim saydal arib, sai muka sako musu kwaranye na dam. Suna da dam dam wanda yake kawai gashi nan mai bawa shukokinsu. Sai Allah ya ce wa dam, kai dam balle ko ina, kowane dam na wuri sai balle kwarararara, ya je ya shiga duk ya kona gonar, ya haɗe ta, ya lalata ta duk gaba ɗaya. Gari duk ya hargitse ya lalace, aka sako sauro da komai da komai. Shi sai ya ce badannahum bi jannatayhim jannatayn, sai muka musanya musu bi jannatayhim da waɗannan gonakin guda biyu da muka faɗa na da, manya-manya masu kayan daɗi, jannatayn wasu daban, wanda su kuma zawata yukulin khamɗin, masu wato yukulin khamɗin, abubuwan cin su masu wato ɗaci, maimakon daɗi da waɗanda suke da shi, su wannan abincin duk mai ɗaci ne. Wa asalin, da kuma abubuwan ci masu taurin gaske, duk muka taurara su masu wahalar ci. Wa shay'in min sidirin qalil, Allah ko a azaba sai yayi rahama wani lokaci, amma sai muka bar musu dan wata ƴan magariya sa iya dan tauna su shashe baki. Eh, to yanzu kun ji, yanzu kun ga abin nawa muke da shi, muna da jin daɗi da aka ba su, muna da kishiyarsa. To me natija da suka yi haka kuma sai Allah ya yi me?
ذلك جزيناهم.
Ya ce me?
نعم. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Allah ya ce wannan abin da kuka ga mun musu, mu ba mun ba su mun ƙwace ba ne ba. Ai Allah ya hana mu ‘yan adam In baka kuma in ce ba na abuna. Kyauta da zobe halacce? Ya haramun ne a ce ka ɗauki mutum kawai ka ce kai wani eh zo, in ka zo ka ce ga wannan dama so nake man, sai ya tafi can ka ce a ce ya dawo, in ka dawo sai da ci karawa za ka ji kawo ka ƙwace tafi, eh tafi aka ce. Wannan Allah ya hana, to shi kuma Allah zai yi? Allah baya ba bawa abu ya ƙwace sai da dalili. Dalilin kuma ɗayan biyu, ko dai shi da kansa shi yayi abin da zai sa a ƙwace. Shi sa Allah ce zalika jazainahum bima kafaru, dan sun mana butulci muka yi musu wannan abin da muka yi na sako musu dam. Kaga wannan shine sakamako. To wani lokaci kuma baka yi wannan butulcin ba, Allah zai iya kwacewa. Shi kuma dan me? Kamar mutum yanzu da aka bashi miliyan 1 yana ta murna bai da ita, ya tafi aka ce kai dawo, sai dawo kawo ta, sai aka karɓe, sai kawai ka shiga gida yake da shi kenan ka karɓe, sai ya fito ma da 10. Ashe ya karɓa dan ya baka abin da yafi wannan. To Allah yana karɓa a wajen bawa dan ya bashi abin da yafi inda ya karɓe. Eh, amma ba zai karɓa bai baka ya baka haka kawai, ya baka ya baka haka ba zai yi ba. Ko dai kai butulci, ai ma sakamako da butulci da hukunci. Saboda Allah idan bawa ya butulci, in Allah yana son bawan, Allah baya son butulci. To ranar da kai butulcin in yana son ka, sai ma azaba na ƙwace abin da kai masa butulcin. Saboda wannan azabar ta maka kafara butulcin da kai, ba zai kama ka da shi a ranar alkiyama ba. An fahimta? Haka manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi cewa idan Allah yana nufin alkhairi ga bawa, sai ya gaggauta masa aqubarsa a duniya. To shine abin da za a yi ma din. Ka zo ka mallaki, ka mallaki, ka mallaki, a zo ka zo kana bi ƙarƙashin yaron ka yana ba abin da zai baka ma na abinci yana wulaƙanta ka. Amma kuma ba dama, ka fa zama zakiru kuma. Eh, duk kiran sallah kana ta, amma da kan business ya hana ka kai sallah, ka tsaye da sallah cikin jama'a ya hana ka. Da Allah ya ƙwace dukiyar, shikenan sai ka zama sai zikiri, sai sallah. To bai fi ma alheri ba? Allah kowa ya san amsa kenan. Amma yanzu duk wanda yake da kuɗi yanzu a ce za a ƙwace shi din ya zama haka, baya yin haka, ba zai yadda ba. Sai Allah ce wa hal nujaza illa al-kafur zalika jazainahum bima kafaru. Wannan sakamako ne muka yi musu na butulci da suka yi mana. Allah ya ce wa hal yujaza illa al-kafur. Baka ga kai kaga cewa akwai sakamako da ake yi wa ake yi irin wannan ba ga irin wanda ya irin wannan din ba? Eh, ba a sakamako irin wannan sai ga wanda ya butulci, shi ake masa irin wannan. To shi yasa ake son duk mulki ya zama ya haɗa abu biyu. Duk jagoranci ba wai sai mulki ba, ko a gidanka ka zama kana da siffa guda biyu, kar ka zama mai ɗaya. Na ƙasu ne a jagoranci, kowane irin jagoranci. Ka zama kana da siffa ta jalala, kana da ta jamala. In ka rasa ɗaya, jagoranci baya yiwa, ba zama daidai. Yanzu kaga a can su Allah ya bayyana musu da siffarsa ta jamala, ya ba su gari mai daɗi, ya zama mai gafara gare su, ya zama ga gona, ga duk abu. To da suka butulce sai ya fito musu da siffarsa ɗayar, ya sa su cikin jalala. To haka ake, saboda da shi ake maganin wanda ya bijire. Idan ka in jagora ne kai, kullun kai a saka-saka kake, duk abin da kai ba komai, duk abin da aka yi maka ba komai, duk abin da aka yi baka iya hukuncin komai, to duk abu ba kwaɓe maka zai ba, ba abin da zai tafi. Idan kuma kai jalali ne, duk abin da aka yi sai kai hukunci, sai kai hukunci, ba ɓaci yake, ba a yin haka. Sai an haɗa biyun dole, jalala da jamala. Allah ba mu ita. Sai dai kawai zaka ga wasu jalala tafi jamalar yawa, wasu jamalar tafi jalalar yawa. To in dai zaka yi takhallaq, idan kunta tatakhallaqa bi akhlaqir rahmani, to sai ya zama jamalar taka tafi jalalar taka yawa, shi aka fi so. Jamalar tafi jalalar yawa. Annabi duk rahamarsa ba yana yaki ba? A yaki ai jalala ne.
To kaga wannan idan ba a ce ba yaƙi, duk abin da aka yi wasu annabi shikenan an ci bulus. Sahabbai ba su fito sun ɗamara sun fito sun ce ga mu a fito ba. Ai kaga da ba su da jalala kenan. To haka. Na'am.
وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير. سيروا فيها ليالي وأياما آمنين.
Shikenan ga wata ni'imar nan daban bayan waccan ni'imar, amma abin da ake tsammani waccan ni'imar tare take da wannan ni'imar. Da waccan ni'imar ta gona da ta kyan gari da wannan ni'imar da yanzu da za a faɗa duk tare suke, tare suka sha waɗannan ni'imomin, tare suka butulcin kuma aka zo aka kwashe din ni'imar gaba ɗaya. Ja'alna bainahum wa bainal qullati barakana fiha quran zahiratan, sai muka sanya ja'alna quran zahiratan, sai muka sanya waɗansu garuruwa mabayyana akan hanyar su ta zuwa bainahum wa bainal quran lati barakana fiha, tsakanin su da tsakanin alƙaryar da muka yi albarka. Wato garin su ya sunansa ba Saba ba ne ba, ko kuma mutanen Saba ne? To tsakanin su da Sham in aka ce ita ce quran lati barakallahu fiha, ko kuma tsakanin su da Yaman, dukkanin su din suna da albarka. To tsakanin su da waɗannan garuruwan guda biyu akwai garuruwa ja'alna quran zahiratan, sai muka sanya wasu alƙaryu a hanya a bayyana a zahiratan, ba a cikin lungu suke ba, a kan titin hanyar suke. Me ni'imar da ake nufi a nuna a nan? Cewa yanzu in ka tashi daga nan zaka tafi garin da zaka je, sai ya zama daga nan zuwa garin zuwa can duk daji ne. Yaya? Ba za ta yi maka ba, amma duk tafiyar kilomita 50 zaka tadda gari wanda da abinci da abin sha da abin jin daɗi, ba sai ka yi guzurin ruwa ba, ba sai ka yi guzurin komai ba, wannan garin akwai komai. Idan kai gaba kilomita 50 wani garin irin haka ne, har ka kai babban garin da zaka je. Ai kaga wannan ni'ima ne. To sai Allah ya ce mun musu ni'ima, ja'alna quran zahiratan, mun sanya waɗansu alƙaryu manya-manyan birane bayyanannu akan titunan su, tsakanin su da ƙarƙaryar da muka yi wa albarka wanda suke nufi su je kasuwanci. Haka in sun tashi daga nan, aka ce in sun yi baccin rana a in sun karya a wannan gari, sai su yi baccin rana a wannan gari. In suka yi baccin rana a wannan gari, sai su ci abincin rana a wancan gari. In suka ci abinci, sai su abin isha a wancan gari, su ci abinci. To wannan ni'ima ita ma ni'ima ce kirgaggiya a kansu, aka yi musu wannan. Kuma Allah ya ce wa qaddarna fi hasayr, kuma muka gwargwaje tafiyar zirga-zirgar da za su yi a wannan wurin, muka kaddara musu cewa su sa ransu suna son wannan tafiyar. Kaddarna ai muka kaddara cewa su yi zirga-zirga a wurin saboda su sha wannan ni'imar tamu. Siru fiha, Allah ya ce sai muka ce da su sai ku tafi fiha cikin wannan alƙaryan da muka sa muku na tsakaninku da wancan babban alƙarya, layaliya da daddare ne ko wa ayyaman, ko kuma da yini ne, dare ne ko yini, ku tafi cikin waɗannan garuruwan aminina, halin kasancewa ku kuna amintattu, ba ku jin tsoron zakuna, ba ku jin tsoron ƴan fashi, ba komai, lafiya lau a garin. Kowane lokaci kuke so da daddare ku tashi ku tafi, da rana ku tashi ku tafi. Kaga ni'ima ta cika. To
فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآية لكل إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Me ya faru? Wannan ni'imar da aka yi musu ita kuma wace butulci suka yi? Ai nan ba mu ji an ce an kira gwada, akwai butulcin da suka yi, shine ake bayani ana. Sai Allah ya ce faqalu, sai suka ce ya rabbana, ya Ubangijinmu, ba'id bainana baina asfarina, Allah ka nisanta tsakanin tafiyarmu. In mun tashi daga nan, idan kilomita 100 ce daga nan zuwa inda za mu, A mai da shi 1000. Ba'id, a ja alƙaryun su zama masu nisa, sai an wahala za a je. Kun san me yasa suke haka? Masu kuɗin ne suka yi wannan magana. Saboda ai yanzu da talaka da mai kuɗi a wancan tafiyar ai za su zama ɗaya. Yawwa. To amma idan aka yi nisa to kaga za a bambanta. Shi mai kuɗi zai ɗebi guziri mai yawa ya tafi da shi isasshe, zai ishe shi har ya kai can. Ya ta in dala ce yana ta canjawa. Shi kuma wancan kafin a kai ƙarfi ya ƙare. Ba'id bainana, Allah baina asfarina, Allah ka nisanta tsakanin tafiyar mu zuwa Sham ɗin nan, ka sanya su zama dazoji masu tsawo, sai an hau abin hawa mai yawa. Da ko wancan da kafa ma sai a dab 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 sai a je gari, sai a huta, sai a sake tafiya haka. Sai Allah ce wazalamu anfusahum, sai suka zalunci kansu. Sai suka zalunci kansu. Da me suka zalunci kan nasu? Da wannan abin da suka nema. Da abin da suka nema Allah ce ne musu. Ne musu. Sai na nisa sadin. To ba nisan ta suka wani faja'alnahu mu ahadis. Kun ji jamala can ko? Yanzu kuma za ku ji jalala. Sai muka sanya su kawai sun zama abin hiran mutane. Mun halakar da su. Sai dai a tarihi, a wata al'umma kaza saba da aka yi, an mata kaza ta yi kaza, sun zama tarihi. Ja'alnahu ahadis, mun mai da su abin tattaunawar zance. To sai aka faɗi yanda aka halaka su ɗin. Allah ce mazzaqnahum kullama mazzaq, ay farraqnahum wa nasharnahum, wa duk abin da yake za a rarraba dai mun musu shi. Sun yi samu tafattuti, wancan ya can, wancan ya can, kowa wahala ta ishe shi ya mutu. Mazzaqnahum kullama mazzaq. Inna fi dhalika la ayatin. Da shi mai tafsiri mai jan karatu sai ce la ayatan, amma ka san da a wani abu ne sai a ce to wani abu ya kalla ya faɗi haka, shi mai jan baki. Saboda ai wannan aya guda ɗaya ce, ai abinda suka yi ɗin aya ɗaya ne, abinda aka yi musu aya ɗaya ce. To ai da ayatan za a ce, sai aka ce amma la ayatin, saboda kowane juz'i aya mai zaman kansa ce, shi yasa aka yi jami'in ayatin din. Dole da la ayatin za a ce, saboda ayoyin suna da yawa da za a tsinta a cikin ita ayar guda ɗaya. Amma ayoyin likulli sabbarin, sai dukkan mai haƙuri, sai mai tafsiri ya ce anil ma'asi, mai haƙuri daga barin saɓan Allah. A'a, mai tafsiri lallai kan haƙuri daga barin saɓan Allah lallai yana ciki, amma ba shi kaɗai ba ne. In aka saki haƙuri yana komawa abubuwa guda uku ne. Dole bawa sai ya haƙuri da waɗannan abubuwan guda uku sannan za a kira shi mai haƙuri. In yi haƙuri da ɗaya bai haƙuri da sauran biyun ba, bai yi ba. In yi haƙuri da biyun bai haƙuri da ɗayan ba, ba za a kira shi mai haƙuri ba. Sai dai wani ya fi wani a cikin ukun ƙarfi, ko kuma wani ya fi wani ainihin nauyi. Na farko akwai haƙuri akan kamar abin da shi mai tafsirin ya faɗa, haƙuri akan saɓan Allah. Saɓo da kake tafiya zuwa gare shi don ka ji daɗi za ka yi shi, in ba haka ba to ba shi ne ba waɗancan masu karin kuma suke cewa amfanin zunubi romo ba, amma karin magana ne mara kyau. Wane romo ne a cikin zunubi? Ka sha roman, ka je can kuma ka sha wani roman shi kuma. To da haka to bawa na Allah yana haƙuri akan saɓan Allah dan Allah, duk daɗin wannan abu. Bayan Allah da kuke jin ba sa yi wasu abubuwa daban-daban ɗin, to ba wai wannan abin in sun yi ba za su ji daɗin ba ne, su ma sun haƙura ne dan Allah. To haƙuri akan saɓan Allah ɗaya kenan. Sai me? Sai haƙuri akan bin Allah. Haƙuri shi akan bin Allah shi ma nauyi ne da shi. Yanzu ka tashi ka ce kullum za ka yi raka'a 12 da daddare, farkon dare ka yi, tsakiyar dare ka yi, ƙarshen dare, ka ga ya za ka haƙura, za ka iya yi, za ka jura shekara 1, 2, 3, 4, 5, 10 rayuwarka kullum sai ka yi sadaka ta kaza ta kaza, za ka iya jurewa? Ba kowa ba ne. Abin Allah sai an haƙuri.
Shi yasa Allah da kansa yake cewa murahalaka bis salati wasbir alaiha. Sallah, umarci ahalinka su sallah, amma ku yi haƙuri da ita. Inna salata wa innaha lakabira illa alal khashiina, ay la thaqila. Saboda haka haƙuri bin abin Allah shi ma zaman kansa yake. Wani ba zai saban ba kuma ba zai iya bautan ba. Eh to kaji na biyu, haƙuri na uku. Bari mun gama sai mu sa. Ana a zan faɗe shi, na ce bari na faɗe shi na uku sai mu sa mu ga wanne za a ce shi yafi girma ko shi yafi wahala. Haƙuri na uku shine haƙuri akan ƙaddarar Allah. Eh, duk yadda ka faɗa ka ce masha Allah, shine haƙuri. Baka samu ba, alhamdulillah, kuma kai farin ciki. Ha? To me baka haƙuri? To waɗannan guda uku kenan. Magana ta gaskiya, wanda bai haɗa su ba, bai haɗa rukunan haƙuri ba. In Allah ya ce sabbaru mai yawan haƙuri, to wanda ka haƙura da saɓan Allah, ka haƙura da bin Allah, ka bi Allah, ka haƙuri gun nauyi yanda yake, kuma ka haƙura da ƙaddarar da Allah ya ɗora maka. Kai, wannan bawa ya dace, Allah ya samu ne. Allah ka ba mu haƙuri daga barin saɓanka. Ka haƙurƙurtar da zuciyarmu duk sanda ta nufi saɓanka, ka samu juriya da linzami da za mu riƙe ta ba za ta yi ba. Sannan Allah, duk abin da muke so mu bi ka da shi, ka yi, ka ba mu ikon haƙurin zama akan bin naka, kada wani abu ya ja mu. Sannan Allah, duk abin da ka ɗora mana, ka sa mu ji mun yarda da shi. To waɗannan abu da ukun sai bawa ya ta nema wajen Allah. To shi sa na fara addu'a. In kai sujada kai ta addu'a akan waɗannan. Duk wanda ka darje zai iya kai ka wani wurin daban. Duk wanda ka darje. Sannan mutane a dangane da haƙuri su kuma kashi huɗu ne. Shi wancan haƙurin ne kashi uku. To su mutane dangane da ma'amala da haƙurin su kashi huɗu ne. Akwai wanda shi in abu zai zama yana fushi, ko saɓan Allah ne ya dosa in bai yi ba sai ya fushi, sai ransa ya ɓaci, maimakon ya gode, saboda ya riga ya nufe shi da bai samu ba sai ransa ya ɓaci haka, ko kuma ƙaddara ta haushi ya fushi. To wannan shi kafirci ne ko kuma saɓo ne babba, saboda in dai ƙaddara ce bawa ya fushi da ita, to akwai matsala a cikin imaninsa. Domin kai ka san ba mai ƙaddara maka sai wanda ya yadda, wanda ya isa ya ƙaddara maka. To da wa kake fushin? Saboda Allah ka duba sai ka ga to in haka fushinka ina zai fada akan abin da bai da iko shi ya samu ko ya yi ko ya harraka ya motsa, sai an motsa shi akan sa kake fushin, kai ka san bai da iko. To akan wanda yake motsa shin kenan ka fada wahala. Akwai kuma wanda shi duk abin da Allah ya kaddara masa sai ya yarda. Kaji kashi na biyu. Kashi na uku, akwai wanda shi kuma in abin ya faru to zai firgita kuma ya dawo. Wannan shi a cikin mutane su suka fi yawa. A muminai, ai muminin da abu zai sauka gare shi bai dan haka ba, wannan ya zauna da kyau, ya kafu a cikin imani. Amma galiban zaka ga sai an daura rawa haka kuma sai a dawo. To da akwai ma imanin, wani in ya raurawan haka zai tafi. An gane? To sai kuma na ƙarshe shi ne wanne ne to? Eh? Wanne ne na ƙarshen? Eh? Wato akwai na farko su ne masu ganin Allah ne ya musu kafin ma abin ya zo. Ya rauna Allah qabla kulli shay'in. Saboda haka kaga waɗannan su annabawa kenan, su ne a sama. Duk abin da zai zo kan ya zo sun ga daga Allah yake. Kaga ko sun bashi wajen zama. Wannan kenan. Na biyun su ne waɗanda ya rauna Allah Fi kulli shay'in. Su ne na faɗa ɗazu. Za su fara raurawa sai kuma su ga Allah cikin abin, shi ya kaddara musu su yadda. Sai ya rauna laha ba'da kulli shay'in. Su sanda waɗancan sanda abin yake faruwa, mutum ne ya je ya ci ba kuɗi, ka ce an kamo shi, sai an ladabta shi, sai an kaza, an dake, a tafi a ɗaure mun shi. Kaga duk a sannan baka kalli cewa asara ce shi fa, amma ka tabbatar da ba shi ya ci ba kuɗin ba kai, hannunsa dai abin ya faru, amma ka ce kawai kai ba ruwanka. To amma lokacin da kuma Allah ya jeho maka waiwayawa ta imani, sai ka ce, ah, to ai ko a hannuna yake Allah zai iya sa wannan abin ya faru. Sai ka ce kai ku ƙyale shi. Kaga ka kalli Allah a cikin abin. To akwai kuma ba'ada, sai yayi shekara da shekaru ya gama zaman kurkukunsa, ya gama, sannan kuma an sako shi wani, to amma haka Allah ya kaddara, to sau to kaga wannan sai bayan komai. To akwai ya rauna ma ya rauna, su ne na huɗu. Shi wanda har abada sai dai ba zai dawo ba, shi ne kafiri kenan wannan gaskiyar magana. Kwata kwata bai yadda Allah ne ya abin ba, ba zai dawo ba. Ka zaɓi kanka a ciki. A in ya zo ya masa alheri ba, wai ce wanda shi bayan an gama komai ina ai da ya dawo ya risina ya ga cewa abu, sai ya ce to wani, to shikenan komai naka ya kare, kuma wallahi na gane kuma daga baya kaddara ce, amma ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza. To ai kaga ya kallo amma bayan. To ina ne malam? Yanzu a lokacin ya shiga an kai ayan ne an fasara ta. To alhamdulillah. Sabbarin shakurin, mai yawan haƙuri, mai yawan godiya Allah. Alhamdulillah. Akwai wani daga cikin bawan Allah da matarsa Allah ya mata rasuwa, Allah ya gafarta mata. Mamatan da suke cikin waɗannan lokatai Allah ya karɓe su, Allah ka musu rahama, Allah ka gafarta musu, ka gafarta mana baki ɗaya. Wanda kuma aka kai wa ayyuka, Allah ya ba su lafiya.
Amin. Alhamdulillah.
Ascent News.